Wata takobin tsafi wacce take a ajiye a cikin wani tsibiri, yayin da jaruman sadaukai sun gwabza da dama domin ƙoƙarin ɗauko wannan takobi. Har izuwa shuɗewar wancan ƙarni babu wanda suka yi nasarar rabo da ita daga wannan tsibiri. Sadauki Baharu shi ne jarumi na ƙarshe wanda suka gwabza da wani matsafi domin ƙoƙarin mallakar wannan takobi, sai dai kash, duka su biyun babu wanda ya nasara. Yayin da wannan takobi ta ci gaba da kasancewa a tsare a cikin wata wuta a cikin wannan tsibiri, a wannan zamanin ma wasu matasa guda biyu sun jarraba ƙoƙarin ɗauko wannan takobi domin raba gardama na mallakar soyayyar wata yarinya.
Ya gida?
Lafiya lau, me ka zo yi wurina?
Kuma kin san ina son ki, dan me zaki ci wani yanzu?
A'a, ni ba na son ka. Ni ba na son ka.
Saboda ina matuƙar son ki.
A'a, ni ba na son.
Dan Allah kake mu haka. Kake mu haka.
A'a, ni ina da wannan.
Me yasa zaki mu haka?
Ni ba na son.
Ni kaina nake gani gidanmu an ce in je in zaɓi da nake so, aka ce mu na ce musu ke nake so.
A'a, ni ba na son.
Haba haba shi da ba mu san haka, dan Allah ki taimaka
Ina da wanda nake. Kamata fa dan Allah kai zo ya same ka an.
To mun yi ba san soyayya Da isa sabon so ba ta miki ko rake.
Ba na son ɓata rai.
Ni wallahi ne ga ina son ki.
Ni ba na son.
Me yasa baki so na?
Ka ji abin da nake faɗa maka.
A cika ƙara kula da
Shi ya ce.
Kuma dan shi ce ki zo kawai haka nan da ta zo a sallama ke ki abin kai ce. Da ciki kawai sai ki.
Shi ya ce a kira haka ina fice ba.
Kai Allah ya Ce ka Allah.
Dai? Dai?
Ka je ka aka ce.
Dai? Ta ya zan tafi?
San ka take.
Ba na son shi gaskiya.
Ke je ka.
Baki sona? Ni yanzu duk kyau na ki ci baki sona. Ka In tahi?
Ta ce ba ta san.
Kamar ya in tahi?
Ai ba ta ce ba ta san ka ba.
Kuwa da ke ganin wurin. Wato ku wa garin ne muku ba ku ji ba ko? Wato garin ne muku ba ku ji ba ko? Ke kyauce. Ku kuma na muku gargaɗi kun ji ko? To bari zan ɗauki mataki kau. Na ce yarin nan kada wanda sake gani ko gidan nan. Wato ba ku ji ba. Ku tashi. Shirman banza shirman wofi. Kai kai kai. Gidan za ka bi ta. Wuce ki zan neme ku. Kawai shi ke sai ku zo ku mai da gida kamar dandali. To bari zan ga jarumin cikin ku. Eh, haka ake rayuwa. Ke kuma ni shiga gidan in same ki. Kina ina? Kina ina? Rama! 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 Rama, kina ina?
Kai, mai gida, wai yaya aka yi?
Haka ake rayuwa.
To wai mai gida, lafiya kake ta wannan kwala kiran sai ka ce sama da ƙasa za ta haɗe?
Ba yiwa a maida man gida kamar gidan bariki. Ina magana da kawai ne bintalo. Haka ake rayuwa. Yau gobe wancan, gobe wancan, gobe wancan. Saboda Allah haka ake yi. Tsakani ga Allah wani abu ya ishe ni.
Oh, wai yanzu abin ya fara yi maka ciwo kenan.
Eh.
To ai dama wannan matsala kuce da kai da ita saboda duk abin take kai kake daure.
Wai ke na lura yaran da ne magana kan ta saki biki haƙiƙi ce. Kuma dama na lura yana rebin talo kan baki santa. Kan baki kika heta ba. Sai in yi magana sai ki ce wani abu.
Ya ta ce Bintalo, amma hanyar da nake nuna mata kai ba ita kake nuna mata.
To ni wannan rebin talo tsakani ga Allah abin na ishe ni. To bari na sa wannan ni. Ina matsayin mai gari na garin nan amma a maida muku gida kamar da dara yau in ga wancan gobe in ga wancan. To tun da abu hakan na san matakin da ɗauka. Bari in koma fada su yaran zan ga wani ne jarumi. Bayan nan yare ta haƙarin mutum ya zo same ta haka nan. Zan ɗauki mataki, zan sa masa gasa tsakaninsu. Bari in koma fada. Zan sa liman ya kira man yaran nan a zo da abin da za a yi a yi. Gasa zan sa musu. Wane ne gwani cikin su?
Wannan matsalar kuce da kai da ita.
Ba Wai ke dan Allah dan Allah magana kan yaran nan.
abin da ya shafe ni. Ba abin da ya shafe ni can ta mace ni ka gama shiga ta ɗaki.
Kin bi kin ɗauki karan kin yarinya. Okay, wato ina magana ba kin wani shi kin mana kamar mahaukaci. To shikenan. Maliman, kamar da muka tattauna kuka sani magana ce kan wannan yarinya tawa, wato Bintalo.
Gaskiya ne ranka daɗe.
To kowa ya sani maliman. So na ɗauki na shirya abinda wata gasa ko wani shiri da ya kamata in yi. Na ga ku yara ne.
Ba ku da tarihi kuma ba a ya kamata a labarta muku.
Wannan gaskiya ne.
Wato shi wannan gari ne wani abu da kuke gani yana da tsohon tarihi. Haka ne ba liman?
Haka ne.
Yana da tsohon tarihi.
Akwai labarin su Baharu ba su sani ba.
To saboda haka an taɓa wata takobi a nan garin. Ita wannan takobi kamar takobi ta tsahi. Aka fafata tsakanin wani matsahi da wani basarake. To ƙarshe dai takobin nan su duka suka rasa ta. To saboda haka tun da na ga abin naku haka ne, kuma cikin ku kowane ya hakikace wannan yare abin talo ya ta san take. To na shirya gasa tsakanin ku. Wanda duk ya samu nasarar wannan gasa to ya zama shi zan aura abin talo ɗiyata.
Kuna dai ji ko? Kuna
Ai ana ambace ni. Haka ne ba liman?
Haka ne ma.
Ya kamata a dan ba su tarihin shi wannan gari da gwagwarmai da aka yi kan wannan takobi.
A yi tunani.
Gaskiya ne.
Wannan takobi tana can cikin wani tsibiri. Can cikin wani tsibiri.
Gaba da Bahar Maliya.
Kwarai kuwa tana can. Kuma wannan takobi tana cikin wuta. Saboda haka abin da zai faru, zan sa muku wannan gasa, wanda duk ya samu nasarar ɗauko takobi ta ƙare. Malima mun ba zan mashi mutum.
Kuma ma yarinya kamar Bintalo, ran kai daɗe, an ce a same ta haka nan kamar ebo ruwa a kogi.
Ka gani?
Ni kai na ban goyi bayan haka ba.
Ka gane ma hanya san kira. Saboda haka abin da ke akwai maliman, wa'annan matasa wannan gasa za mu samu su.
To ai hakan ma mai gari za su ƙara gane cewa mace tana daraja. Saboda in suka je suka dawo za su ƙara tabbatar mana cewa riƙe ta zai zama da muhimmanci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dama addini ya nuna cewa mu riƙe mata mun daraja.
Gaskiya ne. To san kira da magana haka za a yi ta.
Haka ya kamata ranka.
Maliman ka.
An ce iya ruwa fidda kai.
Fidda kai.
Wannan haka
Alhamdulillah. Saboda haka ina ganin san kira abin da ya kamata ya yi ai hanzartawa za su yi wannan gasa.
Sai ku fara shiri. An ce iya ruwa fidda kai.
Kware kuwa.
Kuma hakan zai sanya su ƙara sanin darajar mace.
Ka gani ko? Ka gani?
Addini ce ai ku riƙe matan ku da daraja.
Ka gani? Ka gani?
To idan babu irin wannan ya za su san wannan.
Kuma ma bugu da ƙari a ce ya kamata mai gari shi kenan mutum kawai a ɗauka shi kai ya bashi ta ba tare da ya sha ba ya zo gwagwarma ba. Maliman in muka rintuwa ni ita ma yarinya wace irin gwagwarma ta da kai dai ka sani.
Musamman ma kai irin gwamnati da shawarar samun.
Ka gani? To shi kenan kuma ni sai diyata sai a ce haka nan kawai zuwa ɗauke ta in ba da haka nan. A'a, ba haka rayuwar liman. Mu sa musu wannan gasa kuma ka ga wannan gasa za zama da bagardama. Saboda haka yan samari da haka nake muku kwana, ina fatan kun ji bayanin ne. Na sallame ku, Ubangiji Allah ba da nasara.
Ya ba kuma mai kusa.
Haka ne san kila?
Haka ne ranka.
Kuma ai za a gane jarumi a nan wurin.
Alhamdulillah. Saboda haka sai a tashi a ci gaba da shi.
Ai a tarihi garin jarumai ne.
To Allah ya ba mu sa'a.
Nan aka yi su Bahar ba mu mancewa.
Gaskiya.
Tarihin su Bahar nan garin aka yi shi. A'a. Kai ɗan samari ko ka sare ne na ga shi har ya tafi.
Kai na. Ya za ya sare ai sai dai je can ya iske ni kan na ma riga na iske ta ko.
Eh, haka ya kamata. Haka ya kamata. Ranka ya daɗe. Ya ai ranka ya daɗe baka sani ba. Ai tun da na ji ka ce za ka sa gasa. Ai na san dama gaba da Bahar Maliya za ka haɗa. Duk wanda ya je tsibirin nan ba da zai A'a.
Yo san kira mu na sane. Yo saka nan yo ka sani baka sha ba.
Yau garin nan ba a yi jarumi kamar Bahar ba, amma da ya je baka ƙara jin labarin.
Wai amma san kira kana ganin kwana za su ɗauko takobin nan. To ba dai maliman ya ka gwada.
Sani.
Ta ina ma za mu fito?
Ni za ka tambaya? Kawai kowa ya kama hanya ta inda kawai.
Inda kai ni ina bayan ka.